Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 12. Ba ƙaramin mamaki ya ji ba da bata amsa masa ba, but ya san dai hadda rashin lafiyar da take. 30 minutes later, hold up ne ya riƙe Ahalan, ya san kuma boss nashi yana ce yana jira shi baki ɗaya ya rasa ta yi. Suna nan inda suke ne, tana a zaune ta haɗa kanta da gwiwa, kwata-kwata ba ta jin daɗi. Shi ma kasa jure tsayuwar ya zauna opposite da ita, ya yi kuma irin zamanta. Kallo ta bi shi da shi, ita kam ita kanta bata san me ya sanya she could not take her eyes off him. Shi kuma gabaki ɗaya ransa ya daɗa ɓaci, sai duba agogo yake, idanunsa har ya kaɗa. Ya fi tausaya mata ma, amma saboda taurin kai da tsauran ra'ayi irin na Adnan, ko kallon inda take ma baya yi. Ta kowane motives nata yana lura, ta nan ne kuma tana nan a makale a kwakwalwar shi. Dagowa ya eyeball din nasa ya shiga na juya, ya shiga na juna. Minute suka ɗauka suna kallon juna, da sauri kuma ta sauke nata ta rintsa ido. "What is wrong with me?" Tambayar da taimakanta kenan. Miƙewa ya isa gun ƙofar, duk dabarunsa ya naushi ƙofar ya yi. Damn it! Kasa mistake ya kasa mistakenly kuma hannunsa ya buge. Ash ya riƙe hannun nasa. Da sauri Adina ta isa gun shi, ta riƙo hannun nasa a rikice. What happening to the hand? Me ya faru? Wow! Kallanta yake yanda eyelashes ɗinta ke blinking. Ɗago brownish eyeballs nata ta yi, ta ɗaura sa akan golden eyeball nasa. Sakan suka kuma ɗauka a haka. Da sauri ta sake hannun nasa, ta matsa gefe tana rarraba idanu. Shi ma juyawa ya dafa kai can ya juyo, juyowa rai a ɓace ya matso ta har sadda kuma ta tsorata. A hankali take ja da baya har ya ƙure ta, yana kuma huci. Mazurai ta fara dan ba ƙaramin tsorata ta ba. Yana cewa, "You are the cause of everything, Beside what brought you here ma at the first." Karo na farko da ta fara shakkar masa magana, ta tsaya kallonsa cikin zafin rai ce, "Hey, am I talking to the statue?" Ɗan tsorata ta yi, a hankali idanunta ya kawo ruwa, ta ce, I was sent by Mrs. Abdul Malik to look for some files. Ina shiga kuma na ji someone locking me from outside." "Files?" ya maimaita. Duk yanda aka yi, this was a set up. Tsaki ne ya ja da yake kuma, "Both of you are fool. Ta ina kuma kika ga file a nan?" Daidai lokacin da hawa ya fara zuba ta ce, I'm sorry for dragging you into this mess." Dagowa ya dube ta da mugun basa mamaki. "Is that really the Adina you know?" Wata zuciya kuma ta ce saboda ba ta jin daɗi ne. Sai ya ji ba daɗi ganin hawayenta a fili, ya ce, "Will you wipe those tears up?" Hannunta ta sa ta goge, shi kuma sai up and down yake. Wannan kuma duk shirin Azima ne. What is she up to? What are the poor girl did to her? She's so mean. She is getting on his step, but sai ta gane kuranta. Dubanta ya ga ta takure gu ɗaya, tausayinta ne ya ji a kanta. Ta rausayar da kanta ne ta kuma jingina tare da rintsa ido. Bayan awa 2 ne ya wuce, baccin dole ne ya ɗauki Adina. Shi ma yana nan zaune, haushin Alan duk ya cika shi daga zuwa ɗauko mai gyara, har yanzu ba labari. Barci ne ya ɗauke ta ba shiri. Shi kuwa kasa tsayuwa ya yi wuri ɗaya, hankalinsa ya kasa kwanciya, duk haushi ya cika shi da ya ga tsayuwar ma ba zai fishe shi ba. Opposite ɗinta ya zauna ya kasa ya a ƙasa, ya haɗa kai da gwiwa, ya rausayar da kai yana kallon cute face ɗinta da ya ɗan yi ja saboda wahala. Wani mugun tausayinta ne ya kama shi. Ci gaba da kallonta yake kuma ya kasa dainawa. Shi kanshi bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba. Mamaki kansa ya shiga, yawai me yayi a fuskar nata da yake ta kallo haka? Bayan awa 2 ne yana nan inda yake kamar ya samu TB, har ma bai san masu ahala ɗin su iso. Yana cikin aiki kuma ya ji kamar motsin mutum a ƙofa. Duba agogo ya ga 4:56 p.m. Miƙewa ya ƙarasa, ya ji duk haushin Alan ɗin da yake ji ya gushe. Da ƙyar aka samu ƙofan ya buɗe ga baki ɗaya. Alan ya zata boss nasa zai masa masifa ne da ya saba, sai kuma ya ga aka san hakan. Juyawa ya dubi Adina da ta buɗe ido da ya koma ja, tana kuma kallon su.
Ƙarasa Adnan ya yi gunta, kamo hannunta ya tada ita yi ita tsaye, jiri ne ke son ka da ita. Ya yi saurin karota. Ya dubi Ahlan ɗin ya ce ya je ya haɗo masa kan kayansa, ya fito da jakar Adina ɗin ya sungume ta ya yi gaba. Da mugun mamaki ya haɗe da kuma sake baki da hanci da ido Ahlan ɗin yayi yana kallon boss nashi, mutum mai taurin zuciya da sauyawa kamar hawainiya. Jiki a salibe ya yi gaba, shi ma kuma aka bar mai gyara yana kiciniyar da ƙofa. A mota ya sa ta, bai jira zuwan Alan ba, ya buɗe driver seat ya zauna. Daidai lokacin kuma Alan ya fito ya sa a motar da wani mugun gudu ya ja motar, ga wayarsa da nata suna ringing a tare, ko takan wayoyin ma bai bi ba. Kallanta yake yi tana jikin ta jikin mirror. A lokacin ita ma ta ware idanun nata, wani harara ya zabga mata, ta saukar da nata idan. Direct a clinic ya nufa, sai a lokacin ne ya ɗauki wayarsa. Har a lokacin ringing take yi. Yana ɗauka a Aliya ce ya gani. Yana ɗauka ta ce cikin muryar damuwa, "Ina kake haka?" "Hospital kawai," ya ce mata tare da hanyar Amir kuma ya kira ya shaida yana na har yana kuma zo layinsa, ko yau ya kawo musu ziyara ne. Tsaki Adnan ya ja ce masa, "Hey, joke apart, patient na kawo." Kafin Amir ɗin ya ce wani abu ya kashe. Bude mata ƙofar yayi, ko kallo bata ma ishe shi ba. Nurses biyu ne suka fito tare da Amir ɗin suka shige da Adina. Adnan ya kalli Amir ya ce, "You take care of her. Barin na yi sallah." Bai jira amsar Amir ɗin ba, ya yi gaba da idanu zuru-zuru Amir ɗin ya bisa. Bayan minti 30 ne dawowar Adnan ke da wuya kuma tsayuwa ya a bakin ɗakin da mamaki. Aliya, Ayan, Amisha, Azima, Mami da kuma Garanni cikin ɗakin da mamaki yake kallon su. Garanni ta zabga masa harara ta ce, "Ƙaraso mana, ka yi mana tsaye a bakin ƙofa kamar wani dogari." Ko kula ta bai yi ba, ya shigo kuma gefen Mami ɗin ya zauna. Aliya da ke riƙe da hannun Adina da ta bacci ne ana mata ƙarin ruwa ta ce, "Duk kawan tayar mamu da hankali. We thought something bad happened to you, but unfortunately kuma ashe Adina ce ba lafiya." Mami ta ce, Amir ya ce zazzaɓi ke damunta, amma kuma insha Allah an jima za ta samu sauƙi. Ayan ya ce, "Amma how did this happen?" Taɓa baki Adnan ɗin ya ce, "Don't know either." Amisha ce ta ce, "Allah sarki friend, get well soon." Garanni kasa magana te, tana tsumayin ga wani son Adina da take har cikin ranta. Adnan kuwa sai zazzagawa Azima ruwan arara yake yi, ita kuwa sai rarraba idanu take. Amir ne tare da Afiya suka shigo, gaishe su ta yi. Granny da Mami kuma suka zuba mata ido suna saka abu a ransu. Ko ba a faɗa musu ba sun san yar uwar Adina ce, saboda kamar da suke yi, sannan kuma kamar ta zo musu da wanda ba su taɓa tsammani ba. Cikin fara'a duka suka amsa. Adnan ɗin ya fice dan amsa waya. Daga Mami ɗan har Granny sun ji suna son kuma Adina da Afiya tare da tunani barkatai a kansu. Mintuna 10 tsakani Mami da Granny suka miƙe don Mami za ta ma Abba abinci. Ayan ne kuma ya fice don kai su Mami ɗin. Bayan fitar su Azima ta zo ta fita don duk haushi ya cika ta ma da kulawan da su Mami ɗin suke nuna ma Adina. Kicibis suka yi da Adnan bakin ƙofa sanda gabanta ya faɗi. Fisgota ya haɗa ta da ƙofa ya ce, "What is on your head? Huh? What has she done to you to deserve this? How can you stand so low her? Hmm? Despite the fact that kin fita kuma, but yet you aren't satisfying. Sai kin mata mugunta kuma yau kawai da fara zuwanki." Bakinta na rawa ta ce, Ban gane ba." "A'a, ba za ki gane ba. Answer me, why did you locking her up at the storeroom?" Ta ce, "I don't get you." Tsawa ce ya daka mata ya ce, "Answer me." Hawaye ta fara ta ce, "Trust me ya Adnan, wallahi I know nothing about this. I promise. All I know shine I only send her there to bring some files and I waited for her for so long. Shine kuma ne tunanin ko ka sa ta wani aiki ne kawai, ni ma na tafi abuna." Sake ta yi a hankali ya koma gefe ya ce, "Wallahi if I get know da hannunki, I will make sure you pay for your deeds. Mark my word." Yana faɗin haka ne ya shige ciki ya bar ta tsaye a gun, rai a ɓace ta waje. Amir da Afiya na gefe suna kuskus. Amisha kuwa sai ware kin Sai ware kunne take yi ko za ta ji su. Amir da ya lura da haka ne ya ce su je waje su karasa magana. Dariya Amisha da Aliya suka yi. Adnan ko kallon inda suke baya yi. Hankalinsa akan waya, amma kuma a zahirin gaskiya hankalinsa na kan halin da Adina ke ciki. Ya saura daga shi ne sai Aliya da Amisha. Wayar Aliya ce ta ƙara. Waje ta yi don kar ma ta tashi Adina ɗin. Amisha ma ta bayan ta. Ɗaki ya saura daga Adnan sai Adina. Kamar wani munafiki sauna saurin fita ya ƙarasa, suna fita ya ƙarasa bakin gadon ya zauna inda Aliyan ta tashi. Tsintar kan shi yayi da riƙo hannun nata ya zuba mata idanu, idonsa ya sauka kan ciwon da ta ji. Dan tunani ne yayi kaɗan, daga bisani kuma ya saki murmushi kaɗan. Bin gashin kanta yayi da kallo. A hankali kuma ya ce, "So silly, ga ta da innocent face but so rude." Gashin idanunta da ya sauko ne kan fuskarta gefen idonta ya sanya hannu zai cire. Motsin da ta yi ne ya sa shi matsawa kaɗan. A hankali ta fara buɗe idanunta. A hankalin jin kuma abu ya shiga idonta ne ya sa ta yi saurin rufewa. A hankali ya duka yana hure mata daidai shigowar Aliya da Amisha. Miƙewa ya a dake ya ci fuska. Duka suka ƙarasa bakin gadon su ne mata sannu. Amisha ta ce, "Sannu friend, ya jikin? Hope kin ji sauƙi ko?" A yayin da ke shigowa riko da riƙe da abinci ce, "Oh, to wanne za ta amsa uwar baki?" Aliya ta dubi Adina da ke bin su da ido ta ce, "Adina, tashi ki wanke bakin ki ki ci abinci." Adina ta ce, "Zan fara sallah tukunna, Didi." Amir ne ya shigo shi da Afiya ya ce, "Sister, sannu." Murmushi ta kawai. Azima ce ta shigo bayan ya cire mata da taimakon Amisha ta shige toilet. Aliya ta ce, "Coti, ya kamata ka koma ka huta. Yau Papa zai dawo kuma ka san you two have a lot to discuss." Yes, see you later for pecking nata yi a goshi. Azima ta ce, "Mu tafi tare." Ko kallonta ma bai yi ba, kamar munafuka ta bi bayan shi. Karfe 8:30 na dare hira suke yi sosai, har da banda Adina da ke dan sa baki jifa jifa. Hankalinta ya tafi wani gu ne daban. Afiya ta ki barin Anta Asiya ta zo. A daren aka sallame sa, a lokacin kuma Adnan bai dawo asibitin ba. Adina sai saka ido take yi, da haka kawai take son ganin shi. Har gida suka mai da su sannan kuma suka wuce. Adnan kuwa bayan komawarsa gida ne ya yi taxi abincin direct falon Papa ya wuce a ya same sa kasan kafet yana kuma kallon news. Gefen kafar nasa ya zauna, suka gaisa bayan sun dan taɓa hira tukunna Papa ɗin ya gyara ya ce, "Gaskiya ka yi ƙoƙari wajen aikinka. You really surprised me. Ko da yake I expect such from you. I'm 100% sure that my boy can make it. Allah ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin, Papa." Ya ci gaba, "I started ATC for you tun kana ƙarami, kuma insha Allah yau you will be the best business tycoon ever. I want you to man up and let it ATC it's yours. You are the new CEO." Yawa Papa murmushi sosai kuma ya nuna murnarsa. Bayan sun ɗan yi hira ne kaɗan ya wuce ɗakinsa. A lokacin suka dawo sun kuma taya shi sosai murna. Ƙarfe 11:30 na dare Adnan ke kwance ya kasa bacci. He missing her present, her childish behaviors. Tsaki ya ja don ya fara jan haushin kansa. Duk yadda bacci ya kware a iya sata kuma haka ya haƙura ya bar Adnan. Likewise Adina ma. Washe gari kuma Adnan ne zaune da fayil baje-baje a gaban shi, ya kasa aikin komai. Yau kawai da bata zo aiki ba ya ji ba daɗi. A minute with her is worth more than a day without her. Ko da faɗa za su yi ne ta yi za su ta yi, he really missing her present. Azima ce ta shigo ɗauke da murmushi a fuskanta. Zama ta tana murmushi, bai ma san da shigowar nata ba. Ta kira shi baki kusan biyar bai san tana yi ba. Fuskar shi na facing laptop da ke gaban shi, amma kuma a zahirin gaskiya da ka ga shi zaka rantse aiki ne yake yi, but face ɗin Adina yake gani. Shi baya son ma tunaninta saboda he don't wanna engage himself in those stupid love stuff. Thought he does not know more about love. He He extremely, extremely hate love entirely. He don't believe in love. Ya tuna kuma rayuwarsu da ta da bai taɓa ganin mahaifiyar shi ba. Aliya kuma ita ce komai nashi. Ya ɗauka soyayya ta ɗauka ya ɗauka soyayya, ya ɗauki soyayya ya ɗora mata kamar wani. Ya ɗauka soyayya ma shirme ne da mutane suke ɗaura wa kansu da kuma ɓata lokaci. Dogon tsaki ne ya ja. Azima kam ta ɗauka duk a salon wulaƙancin sani. Ɗagowa ya kalle ta da mamaki ce, "When did you arrive?" Kallonsa ta tsaya yi. Adnan da aikin gaban sa ya fi masa komai, wanda yake da saurin lura kuma da fahimta, yau bai san shigowar tata ba, bai san zamanta ba ma. Nan ta nuna masa abin da ke gabansu, ya yi signing easily necessary document ba tare da ya duba ba. Har ta kai ƙofa ya ce, "Hey Adi." "Oh Azima." Tsayawa ta yi kikam tana mamaki. Juyowa ta yi rai a ɓace ce, "You can go." Haushi ne ya daɗa cika ta, ta sa kai ta fice tana huci. Haka wannan ranar ya yi shi sukuku, bai wani ji daɗi ba. Yana nan tunanin kowane moment nasu tun daga farkon haɗuwar tasu zuwa yanzu. Wani ya yi murmushin kuma wani kuma ya yi tsaki ya ɓata rai kamar wani sabon hauka. Ta ɓangaren Adina kuwa, ita kama hakan ta kan kasance cikin tunanin moment nasu da faɗansu. Har Afiya ta lura ma da yawan shirin nata saɓanin da da ko rashin lafiya take bakin baya rufuwa. Afiya ta ce, "What is wrong, sis?" "Nothing," kawai ta bata amsa. Adnan kuwa a daddafi da ya gama ayyukan shi na ranar, ƙarfe 4 daidai na maraice ya bar ATC, gida kuma ya nufa a gajiye. Bayan ya yi wanka ne ya huta, ya sauko sanye da black trouser da kuma white shirt, ya mugun amsarsa. A sitting room ya same su suna kuma kallon wani American film. Aliya ta ajiye masa abincin nasa don ita take masa abinci kusan koyaushe, a Indian dishes ne. Cokulan abincin kawai yayi don kuma cakulan abincin kawai yayi don ba shi da appetite din city, ba shi da appetite. Miƙewa ya zauna gefen Aliyan. A yanda ya gama amsa ya miƙe tare da kuma duba agogo ya ce, "Oh no Didi, I can't make it. Ina da app da kuma ina da AP da kuma Commissioner of Finance kan case ɗin yarsa da aka kashe." Yana magana yana ficewa. Adnan abin duniya ya ishe shi, yana son ganin ta, ta ina kuma zai fara? Reni kawai zai jawo kansa. Muryar Aliya ya ji tana cewa, "Bye, ka kai mu please, I can't drive saboda idona." Amisha ta ce fuska, "Please ya Adnan." Granny ta haɗa rai ta ce, "Sai kun wani roƙe shi, ku zo mu je na kai ku." Wani kallo ya watsa mata yana fama da damuwa, tana kuma ƙara mashi. Ta ce, "Ni daina kallo na da waɗannan idanun naka kamar na mage. Idanunka ne za su zubo ƙasa ne?" Aliya da Amisha sai dariya suke dan faɗan Adnan da Granny abin dariya ne, amma kuma da a bayan idanunsa kai maganarsa yanzu nan za ta hayyako maka. A daina maganar mai gidanta, kada a aibanta shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.